To duk da nan za mu tsaya. Amma dai akwai abubuwa da dama waɗanda kila sai in yi ishara ga wasu daga cikinsu, sai ku sa muna alama na inda za mu abin nan. Waton Sakkwato musibobi suna nan kamar tashin hankali. Kuma wallahi akwai buƙatar jama'a mu tashi tsaye, mu kanmu mu yi addu'a ko mu nemi bayan Allah waɗanda aka kyautata mu zato su sa jihar Sokoto cikin addu'a. Na sha faɗi ina maimaitawa, duk arewacin Najeriya yanzu babu inda aka kashe mutane kamar jihar Sokoto. Duk arewacin Najeriya ba wani wuri inda ake kashe mutane kamar jihar Sokoto, kullum sai an kashe mutane. In ba ku manta ba, kun ji jiya abubuwan da sun ka faru, musamman Tangaza Local Government wayuwar garin yau. Yanzu da jiya zuwa wayuwar garin yau, cikin ƙauyukan Tangaza an ɗau sama da mutum 30. Sama da mutum 30, wasu kuma an halbe su, wasu suna nan an kawo su asibiti. To abin mamaki, yanzu kullum hargowa aka yi ana ta faɗin don Allah gwamnatin jihar Sokoto ta yi abin da ya dace. Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗanyi wani abu, gwamnati tana da abin da taka iya yi. To amma abin mamaki yanzu, kun san abin da zai baku tsoro? Shine kwamiti da an kai na harkar tsaro jihar Sokoto. Abin da ya kamata ko kawai a ba da dama su ci gaba da aiki, wanda yake buƙatar ya shiga cikin 'yan vigilante ya zo ya yi rijista, a binciki malamai garin da yake, da limamman garin da yake, da dattawan garin da yake, wane dan wane kuna da masaniya game da shi? Su ce eh, muna da masaniya, mutumin kirki na, a kira shi kawai ya zo a jefa shi kam. Nan jihar Sokoto cikin jiha a yi kam da za a tara su, a haɗa su da jami'an tsaro, su ba su training, a ba su ƙayyadaddun kwanaki cewa sati 2 ko sati 3, a ba su training, a zo a ci gaba da aiki. Wai abin mamaki kawai sai gwamna ya kwamiti wai su tafi su zagaya waɗannan local government ɗin. Mutanen da ana to a zagaya a yi wai a zagaya a wayan musu da kai cewa su shiga wannan aiki. Don Allah akwai hankali cikin wannan magana? Babu wani jami'in tsaro mai hankali da zai ce wai a yi group a je ƙauyuka, local government local government, kamar kamfen na siyasa, wai ana son a wayan ma mutane da kai. Yanzu mutumin da ya kwaɗa ruwa, don Allah ko makami ka jiha mai ba yana riƙawa ba. Mutanen da a cikin wannan hali su suka neman gwamnati don Allah ta taimaka ta ɗaukar musu 'yan sa kai. To kuma sai gwamnati ta yi kwamiti, ana murna, sai ta ce wai a je a zagaya local government. To kun san illa zagayawa local government? Illar zagayen local government, yanzu sun fara da Sabon Birni. Hadarin da akwai, su manya na da a cikin riguna tare da security suka zuwa su zo a yi taron, da an wace taron wallahi sun baro ma mutanen ƙauyen bala'i. Saboda ku ɗauki misali, su dai ba su zuwa cikin ƙauyuka, cikin local government za suna. Duk wanda a ƙauyen da adda 'yan ta'adda, tsakaninku da Allah yana zuwa wannan taron? In ya zo wannan taron, ina yi muku rantsuwa da Allah, kafin gobe 'yan ta'adda na zuwa su kashe shi. Sannan suna da informers masu zuwa wurin taron, suna ɗauko musu wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo. Harkar security harka ta da taka buƙata da harkar ilimi, ba kawai a biye ma 'yan siyasa ba saboda suna neman kuɗi su ce ai sai an yi kaza, sai an yi kaza. Jami'an tsaron mu wallahi sun san wannan abin ba daidai na ba. Yanzu ku ɗauki misali da Tangaza, ba jiya nace muku an ɗau sama da mutum 30 Tangaza ba? To Tangaza in ka kasa ƙauyukan ta kashi uku, kashi biyu hannun 'yan ta'adda suke. Kuma haka duk waɗanga local government, duk mafi yawa 'yan ta'adda ka iko, haraji suke azawa. Akwai wani ƙauye Gwadabawa, shekaran jiya ango an kai ɗaura ma aure, an kai bukin aure. Kun san abin da 'yan ta'adda sun kai? Cikin dare 'yan ta'adda sun ka zo sun ka ce wallahi sai an ba su 'yan matan amarya. Haka an ka aza musu su bisa mashi shuka, sun ka tafi daji da su, sai da sahiya ta waye sun ka dawo. Kuna fahimtar matsalar? Abin da yasa ban son in haɗu sunan garin saboda abin ya riga ya faru. Kila kai ya zan wani zai auren wata ce ya ce kila tana ciki. Amma dai mu sa su cikin addu'a, Allah shi isan musu ga abin da an kai musu. Yanzu ƙauyukan Tangaza duk ga sunan suna hannun 'yan ta'adda, amma an yi shiru, an ƙi yin wani abu. Yanzu ku dibi irin mutanen Bauni. Yanzu mutumin da Abbauni 'yan ta'adda haraji suka azawa, wallahi baka isa ka yi kiyon koda dabba kwara biyu ba su ƙwace ta ba. To don Allah wanda a wannan ƙauye yana iya zuwa, 'yan ta'adda ka aza musu haraji. Ƙauyen Zurmuku ma haka, Salewa haka, Kandam haka, kai duk in ka bi ƙauyukan Tangaza haka zaka ji, Wariya ma haka, haka zaka ji, duk mafi yawan ƙauyukan nan ƙarƙashin 'yan ta'adda suke. Kuma wallahi gwamna ya jiya, ya sani, an faɗa mai ga bala'u'ukan da suke. Ku zo ƙauyen Sarma ku ga halin da suke ciki, wallahi ba su da bambanci da waɗanda ka rayuwa Afghanistan, ba su da bambanci da waɗanda ka rayuwa Iraki, amma bala'u'uka sun yawa, an yi shiru, an hita batun su. Kullun cewa muka yi don Allah mai girma gwamna ka taimaka ka yi wani abu, ka yi abin da ya kamata. Amma tsakani da Allah akwai wasu 'yan shammiya waɗanda ka ganin cewa ba sai an yi wani abu ba, ai tun da dai mai girma gwamna ya ce zai yi, to in ya ce zai yi, shi ya san abin da suke ciki. Duk wanda ya ga abin da ke gudana ya san tsakani da Allah an ɓoye mu mai girma gwamna halin da jihar Sokoto take ciki. Akwai wasu da ka bashi wrong information. Wallahi ya kamata a ji tsoron Allah, a hito a faɗa mu mai girma gwamna gaskiya. To amma babban matsalar inda take, hatta ita gwamnatin ta jihar Sokoto ba ta son gaskiya. Missa yanzu kun san cewa ba kun san takaddama da ta faru tsakanin Murtala Bello da wani da gwamnatin jihar Sokoto ta naɗa shugaba ba? Me ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Ta zama tsakiya.
Ta zama tsakiya, ta bincika wa an mai gaskiya, ta tabbatar mai da gaskiya. To kun san abin mamaki? Yanzu gwamnatin jihar Sokoto tana nan tana shige da hece, dole sai ta wanke wannan mutumin. Kulle kulle kuma wallahi inda Allah ya tona musu asiri, duk inda sun haƙulla sai ta kwance ta kai ga Murtala Bello. Taimakon wana? Taimakon Allah na. Ni abin da nika cewa gwamnatin jihar Sokoto, duk wani makirci da wata makida da kun ka sani, don Allah ku kulla, wallahi kuna yi Allah na walwalewa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wai abin mamaki fa, yanzu wannan rigima ta Murtala Bello da wannan shugaban kwamiti da ya aji mukami ne, tsakaninku da Allah rigima ce wadda har sai an tsaya wani lalabe? Ai gaskiya bayyane take. Murtala Bello yana nan yana rayuwa ko bai rayuwa? Yana nan yana rayuwa, kuma wallahi bai mutuwa sai da kwana ne sun haƙari. Maganar wai irin abin da aka laɓewa a tura a ce a kashe wani, wallahi wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rayuwa ko ta mutum ko ta tsuntsu ko ta aljani ba ta mutuwa sai da izinin Allah. Kuma wallahi ku rabu da Murtala Bello a zauna lahiya. Wallahi ina kware abubuwan da an ruhi. Abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan abubuwa da ke faruwa Sokoto, Murtala Bello dai bai barin magana. Abin da ya kamata ku sani, shi wannan shugaban kwamiti da ni magana ta yi gaban zani magana ce, ina da hujjoji wallahi kamar rana lokacin azhar. To amma yanzu wannan rigima tana nan, hatta Musa Kamarawa yanzu yana nan zai can albarkar wannan rigima. Gwamnatin jihar Sokoto tana nan tana kulle kulle yadda za a yi ma Musa Kamarawa, a yi dubarar da za a yi a ce za a sake shi, ana son ya koma bidiyo. To in Musa Kamarawa ya yi bidiyo ya wanke wannan mutumin, to hujjojin da aka Murtala Bello ha na yan ta'adda da ranar da an ka sake su da waɗanda sun ka sake su da waɗanda sun haka musu, duk Murtala Bello yana riƙe da su. Don haka abin da muka ce, Allah ya shirya da gwamnatin jihar Sokoto, Allah ya sa su gano gaskiya gaskiya ta. Fadawa 'yan naira tahi Allah waɗanda a can suna wa gwamna bambaɗanci, wallahi babu abin da kuke iya yi da Murtala Bello. Kuna fahimta? Fakiduni jami'an summa la tunzirun. Duk makircin da kun ka sani ku kulla, Allah shi yake tare da wannan da'awa. Ya Allah, mutanen gabacin Sokoto suna cikin wani hali, Allah ka kawo musu mahita. Ya Allah, mutanen gabacin Sokoto ba su da dubara, ba su da ƙarfi sai gare ka, Allah ka kawo musu mahita. Sannan wannan abin da ake yi, wallahi wani abu ne wanda in ba ku ji tsoron Allah ba, Allah zai kama ku. Dama Allah yana jinkiri ga azzalumi har ya kama shi. Mutane dai sun yi ta roƙo, sun yi, sun yi. Wallahi wannan abin yanzu in mai girma gwamna ya buɗe kam nan jihar Sokoto, an ka ɗauki mutanen nan kai tsaye za su zo su kare garuruwan su, ba can an kai a tura su inda 'yan ta'adda su kashe su ba, su kare garuruwa. Wannan bala'in da aka yi, mutane sun zama kamar bayi. Yau akwai kaskanci kamar a ce wani ya sallama ma, ya ce ma diyakka yake sallama ma wance, ta hito ya aza ta bisa mashin ya zo ya zina da ita ya dawo. In kana da hawan jini, zuciyarka ba ta fashewa. Wannan jiya jiya wannan cikin Tangaza nan ruwa wuri, matata tana naƙuda, naƙuda take ta haihuwa, ta haihu an ka ga abin bai sabka ba gaba ɗaya, an ka sawo ta cikin mota, cikin mota an ka sawo ta, an ka ce a kai ta asibiti. Yan ta'adda sun ka tare motar, sun ka halbe direban, sun hakunna ma motar wuta. Wai don Allah wa zai ce mana akwai gwamnati jihar Sokoto? Kuma shi gwamna kwana 2 kwana 3 ya sheka yayi Abuja. Abin da ya kaso in su Murtala Bello sun haƙara karatu su ce ayi salati 10, Allah ya tsare gwamna. Wa ka tsare azzalumi? Wallahi Allah bai tsare azzalumi. In kana son Allah ya tsare ka, ya taimake ka, kayi abin da daidai. Mutanen jihar Sokoto, ku tashi ku yi addu'a, Allah zai kawo muku mahita. Allah ya yi alƙawali cewa in kun roƙe shi zai karɓa. Fa da uni astajib lakum. Allah ce ku kira ni zan karɓa muku. Ya Allah, muna roƙon ka kawo muna mahita. Ya Allah, wannan bala'i da muke ciki, ya Allah, kai ɗaya ka iya muna mahita. Allah ka kawo muna mahita. Mu kuma mu gyara halayen mu, ɗabi'un mu da muke da su na ƙarya, na makirci, na sharri, na zalunci, mu canza, sai Allah ya canza muna. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk abin da kuke jin ana magana akan shugabanni, mu ma fa muna da namu. Ka zo kasun ne ka ga yadda muke kasuwanci, ka ga yadda muke mu'amala. Zalunci yayi yawa. Yanzu fa zaka ga an kama dattijo fin ɗin yarinya ya shekara 3. Tsakaninku da Allah ya za a yi Allah ya ban mu zauna lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.